Ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da ayyuka da manufofin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin tabbatar da ci gaban Najeriya. Wannan na zuwa ne a lokacin da wasu 'yan ƙasa ke nuna damuwa kan yadda ake raba manyan muƙaman gwamnati arewacin ƙasar ana barin su da kuturbawa.
Kaso 48% mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar a wannan yanki namu na arewa. Wal mai girma marigayi tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahama masa, Muhammadu Buhari, kaso 30 da wani abu ne bisa ɗari ya ba da mukamai a wannan yankin namu na arewa.
Jagoran jam'iyyar ADC a jihar Kano, Alhaji Ibrahim Ali Amin Little, ya shigar da ƙara kotu domin ƙalubalantar yunkurin Ganduje na kafa Hizba a Kano mai zaman kanta, inda ya ce matakin na iya jefa jihar cikin barazanar tsaro.
Tun da an ɗora ta ne a doron siyasa, 'yan siyasa ne 100% suka so su yi wannan. Kuma 'yan siyasa ne da suke partisan, har yanzu suna nan active kenan, suna rawa, suna taka rawa a filin siyasa, a fagen siyasa, a dandalin siyasa.
Sai dai kuma wata kotu a nan Kano ta dakatar da tsohon gwamna Ganduje dangane da shirinsa na kafa hukumar Hizba mai zaman kanta a jihar Kano, tana mai cewar wannan mataki ya saba wa doka. Takun saƙa tsakanin barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje na ci gaba da ɗaukar sabon salo, yayin da Muhiyin ya zargi Ganduje da amfani da jami'an tsaro domin hana shi gudanar da bincike kan badakalar tashar tsandauri ta Dala Dry Port.
Ni ba na takaddama da tsohon gwamna. In wani yana da problem da ni, yana da problem, ni aiki na ne. Kuma ka tambayi kanka, lokacin da aka ce an cire ni daga anti corruption 2021 ne, ba wanda taɓa mafarki ma a lokacin Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai zo ya zama gwamnan Kano. Su kai ni wannan kotun, su kai ni ina ne, su kai ni ina ne. Daga ƙarshe kotu ta zo ta ce abinda kuke masa mutumin nan ba ka duba gani kotuna nawa na kai su ne kai.
Muna tafi da muhawarar wanda zai yi wa APC takarar gwamnan jihar Kano a 2027.
Da Abba Bichi da Barau dole ne su zama fitina a siyasar Kano, su zama alkhairi a siyasar Kano, saboda abin da yake gurin su. Ai dukiya ce a bar kallo, abin da suka tara suke bayarwa. To dole ne ka wayi gari wannan yana wane nake yi, wannan yana wane nake yi. Amma ga yama ina Abba Bichi zai ce zai takarar gwamna, ka taba ji?
Da ni da Abba ba kuɗi ba ne, soyayya ce ta mahaifinsa da ta faɗa kansa, kuma ba siyasa ce ta haɗa ni da shi ba. Amma shawarar da nake ba shi, irin wannan yaudarar ta Baba Ɗan Audu, ya je ya tambayi ya aka yi wa su Kawu Sumaila, ya aka yi wa Inuwa Waya, me ya masa.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasa da damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da ayyuka da manufofin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da ɗorawa kan inda ya tsaya domin gina ƙasa Najeriya. A jawabin da shugaban ƙasar ya yi yayin ƙaddamar da littafin tarihin Buhari da Dr. Charles Omole ya rubuta, Tinubu ya ce mafi girman girmamawa ga marigayin ita ce ci gaba da tafiyar da shugabancinsa ba tare da katsewa ba. Shugaban ƙasar ya ce littafin ya gabatar da tarihin Buhari cikin adalci, yana bayyana nasarori da kuma kurakurai, tare da jaddada muhimmancin goyon bayan darussa daga rayuwar marigayin. Ya kuma waiwayi doguwar tafiyarsa ta siyasa tare da Buhari, kuma ya nuna yadda haɗakar da suka gina ta kai ga nasarar zaɓen shekarar 2015 da sauya yanayin siyasar Najeriya. A wajen taron, gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya yaba wa shugaban ƙasar kan tsayawa tare da iyalan Buhari a jihar Katsina. Yana bayyana Buhari a matsayin mutum mai ladabi da kishin ƙasa. Shi ma dai marubucin littafin Dr. Charles Omole ya ce littafin ya tattaro cikakken tarihin rayuwar Buhari tun daga haihuwarsa har zuwa rasuwarsa, tare da shaidu daga mutane da suka yi rayuwa tare da shi.
Wannan na zuwa ne a kabar da wasu daga cikin al'ummar Najeriya ke ganin duk da waɗancan kalamai na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, akwai sake a ciki, ganin yadda gwamnatin tarayyar ke ci gaba da bincikar waɗanda ake ganin sun yi aiki tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin yana shugabantar Najeriya. Ko da a baya-bayan nan an ga yadda Barista Malami SAN ke ci gaba da karɓar tatsa daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, sai kuma Chris Ngige da ya tsinci talatarsa a Laraba, inda shi ma a yanzu yana gidan yarin Kuje domin ci gaba da shari'arsa wadda ake zarginsa da badakala da kuɗaɗe. Wasu ma al'umma na ganin cewar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana ware arewacin Najeriya a lokacin da take gudanar da ayyukanta. A cikin ra'ayoyin al'ummar da aka bayyana a shafuka daban-daban, masu wannan korafi sun ce tsarin na iya karya daidaito da haɗin kan ƙasa, musamman ganin cewar Najeriya ta ƙunshi yankuna daban-daban da ake buƙata da wakilci a kowane ɓangare. Wasu ma na ganin fifita yanki ɗaya na iya jawo rashin gamsuwa a wasu sassan ƙasar, tare da ƙara tsananta zargi da cewar ana tafiyar da mulki ne bisa siyasar yanki maimakon cancanta da kuma ƙwarewa. Sai dai kuma ɓangaren gwamnati da magoya bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suna kare wannan salo da cewar duk wanda aka naɗa ya cancanci mukami ne, kuma gwamnati na aiki ne da ƙa'ida da muradun ƙasa baki ɗaya ba tare da nuna wariya ko kuma wani yanki ba. Ko da yake wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC na ganin dole ne fa a ce da mijin iya baba, domin kuwa irin gatan da Tinubu ya yi wa al'ummar arewacin Najeriya, musamman jihar Kano, dole a yaba masa. Ga dai abin da ɗan takarar shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano, Honorable Muntari Ishak Yakasai ke faɗi.
Inda zan gaya maka irin mukamai da mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar a arewacin Najeriya, da na san zaka yi wannan tambaya, ina da takarda a ofis wanda yake ɗauke da sunaye na mukamai har da comparative analysis, wato aunawa ma'auni na siyasa kuma wanda yake na zahiri, irin mukaman da marigayi mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya bayar a arewacin Najeriya da kuma mukaman da mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar a wannan yanki namu na arewa, za ka ga cewa kusan kaso 48% mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar a wannan yanki namu na arewa. Kwal mai girma marigayi tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahama masa, mai girma Muhammadu Buhari, kusan kaso 30 da wani abu ne bisa ɗari ya ba da mukamai a wannan yankin namu na arewa. Ko yanzu a jihar Kano, idan zan iya gaya maka sunayen mutane da mukaman da ya bayar a Kano, da ba don har yanzu muna sa ran da ƙarin samun ta goma shi da rabauta da wasu mutanen su sake samun dama a gwamnatin nan ba ta mai girma Bola Ahmed Tinubu, da in na gaya maka ma sauran jihohin da suke wannan ma yankin sai su ce an fifita mu, kuma sai su yi bore ma. Amma ko kaɗan daga ciki yanzu akwai Abba Umar Abdullahi Ganduje, ɗa ga mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, director, executive director ne technical a ma'aikatar REA. Ya yi empowerment, ya ba wa mutum kusan 5,000 tallafi. Dama ce da mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bashi, ya samu damar da ta ƙarƙashin ofis ɗinsa ya kawo wannan ta gomashin alheri ga al'ummar jihar Kano suka amfana. Ga mai girma Honorable Baba Dan Agundi, wanda yake director general ne a National Productivity Agency, wanda shi ma sun yaye ɗalibai da aka koyar da su yadda ake haɗa sola da kuma yadda ake gyaranta da yadda ake auna mitarta. Ɗalibai da yawa jiya sun yi biki sun yaye su. Wannan yake mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bashi wannan matsayin, ɗan ƙaramar hukuma ta nema ta birni. Manajan darakta na waccan hukuma da mai girma Abba Ganduje yake darakta a cikinta, shi ɗan ƙaramar hukumar municipal ne, ɗan Gandu shine manajan darakta. Wayannan mutanen da suka samu mukamai a gwamnatin tarayya 'yan asalin ƙaramar hukumar birni ma, ba ma jihar Kano kawai ba, suna da yawa a cikin wannan gwamnati. To kuma in ka ce ƙaramar hukumar birni ita ce zuciyar jihar Kano, in ka ce Kano ko ita ce zuciyar arewa. Saboda haka mukamai da mai girma Bola Ahmed Tinubu bayar, muna da ministoci guda biyu, muna da advisors, muna da senior special assistant, muna da manajan directors, muna da directors, muna da federal higher commissioners. Wa'annan yake duk wa'annan mukamai ne wanda yake mai girma shugaban ƙasa ya ba wa 'yan arewa, kuma wa'anda suka cancanta, wa'anda suke bauta a jama'a.
Honorable Muntari Ishak Yakasai kenan, ɗan takarar shugabancin jam'iyyar APC a nan Kano. To.
To da wannan mu gangaro jihar Kano, inda jagoran jam'iyyar ADC Alhaji Ibrahim Ali Amin Little ya shigar da ƙara a gaban kotu domin ƙalubalantar tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje kan yunkurin kafa rundunar Hizba fi sabilillahi a Kano. Yana mai cewar matakin zai iya jefa jihar cikin barazanar tsaro. A cikin karar da ya shigar gaban kotu, Little ya bayyana cewar yunkurin kafa sabuwar rundunar Hizba ba tare da cikakken tanadin doka ba zai iya haifar da rikice-rikice tare da saɓani da hukumomin tsaro na ƙasa da ke da alhakin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ya ce irin wannan tsari na iya ƙara tsananta rikicin siyasa da na addini, musamman ganin yanayin da ake ciki na ƙalubalen tsaro, inda ya jaddada cewar ba daidai ba ne a ƙara wata runduna da za ta iya rikita tsarin tsaro na hukuma a jihar Kano. Cikin wata tattaunawa da ne da shi, Little ya buƙaci kotu da ta dakatar da duk wani yunkuri na kafa Hizba fi sabilillahi, yana mai cewar kare doka da zaman lafiya da haɗin kan al'umma shi ya fi muhimmanci a maimakon siyasantar da wannan tsari.
Eh, wata abin da ya faru shine, a dai iyakacin sani na shine cewa kafa wani abu irin wannan gwamnati ce take da hurumi, sai an kai majalisa an yi doka, saboda abu ne da ya shafi sai hukuma ce take da hurumin yin wannan. Hukuma ce Allah ya bawa damar da za ta kafa irin wannan irin hukuma kamar hukumar Hizba, saboda hukuma ce da ma'aikatanta suke da nasaba da rabi tsaro, rabi saita mutane akan harkar addini. Idan an yi ba daidai ba, za su iya zuwa su kama mutane su dan saya su kuma su gurfanar da su wurin 'yan sanda ko kuma su yi musu sulhu. So wannan hurumin wannan gaskiya hukuma ce, wanda wannan hukumar kuma gwamnatin jiha ba ta yi haka ba. Asali ma na samu labarin gwamnan Kano ya yi kamar abin da ake kira executive order kenan, ya ba da wata watan oda ko umarni cewa bai yarda kar a yi wannan ba. Matsalar da muke da shi yanzu ba wannan ne ke damun mu yanzu ba. Abubuwan da suke damun mu sun fi wannan watan mahimmanci da ya kamata mu mai da hankali a kai. Wannan harka ce kawai ta siyasa, ana so amfani a shigo da siyasa cikin wani yanayi da muke da shi yanzu da babu daɗi, wanda in taimakawa mutane ake so a yi, akwai hanyoyi da yawa da za a taimakawa mutane.
Wasu suna ganin cewar kamar yadda wasu jami'an tsohon gwamna Ganduje suka fito suka bayyana cewar ita wannan hizbar da za a kafa ba wai wadda ba hizba ba ce wadda ake alakanta ta da wadda take ta gwamnati wadda take ci yanzu. Hizba ce wadda za ta dinga taimakawa wajen samar da sulhu da daidaito tsakanin al'umma. Baka gani watakila suna da dalilan da ya sanya suka ɗauki wannan mataki, ba wai magana siyasa ba?
Ya kamata ya ce maka ita ma Hizba ɗin da gwamnati ta kafa da doka ta kafa, ai aikin ta ɗin kenan, ita ɗin sulhunta mutane, gyara harkar mutane, yaƙi da badakala da abubuwa na keta haddin addini, ai shi ma aikin su kenan.
To amma ta yaya ake ganin cewar ita kafa wannan hizba ta Ganduje za ta zama barazana ga tsaro a jihar Kano?
Abin da muke fama da shi yanzu, tun da an ɗora ta ne a doron siyasa, 'yan siyasa ne 100% suka so su yi wannan, kuma 'yan siyasa ne da suke partisan, har yanzu suna nan active kenan, suna rawa, suna taka rawa a filin siyasa, a fagen siyasa, a dandalin siyasa. Ba yadda za a ce an kafa wannan abun ba dan siyasa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da abu a fito fili an faɗa ba, amma dukkan mutane da suke da sun yi shekaru suna da hankali, balle mu da muke siyasa, mun san dan wannan manufar aka yi.
To sai da kuma wannan na faruwa ne a lokacin da babbar kotun jihar Kano ta bayar da umarnin wucin gadi na hana fara aiki ko aiwatar da shirin kafa Hizba mai zaman kanta har sai kotun ta saurari karar da aka shigar a gabanta. A cikin umarnin da mai shari'a Zuwaira Yusuf ta bayar a babbar kotun Kano bayan nazarin buƙatar gaggawa da aka gabatar, kotun ta amince da dakatar da duk wani mataki da ya shafi aiwatar da shirin tare da ba da umarnin a sanar da dukkanin waɗanda abin ya shafa. Karar ta shafi masu kula da wata ƙungiya da ke neman kafa Hizba mai zaman kanta, inda aka hada da wasu hukumomin tsaro na tarayya da na jiha da kuma wasu jami'an gwamnati, bisa zargin cewar shirin na iya saba doka da tsarin tsaro. Kotun ta kuma ɗage sauraron shari'ar zuwa wani lokaci domin ci gaba da sauraron buƙatar ɓangarorin, yayin da umarnin dakatarwar zai ci gaba da aiki har zuwa lokacin da kotu za ta yanke hukunci na gaba.
Duka dai a siyasar jihar Kano, rikici na ƙara ƙamari a cikin jam'iyyar APC, yayin da masu neman tsayawa takarar gwamnan jihar Kano ke ci gaba da fafatawa, inda magoya baya ke fito na fito suna bayyana wanda suke marawa baya tsakanin Sanata Barau I Jibrin da Nasir Yusuf Gawuna da AA Zaura da Injiniya Abubakar Bichi da kuma Murtala Sule Garo. A cikin wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki, rahotanni na nuna cewar wasu daga cikin magoya bayan 'yan takarar waɗanda ke riƙe da mukaman mataimaka na musamman ga Sanata Barau suna ajiye mukamansu tare da bayyana cewar suna jaddada goyon bayansu ga jagoran jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai kuma ahalin APC irin su Garba Kore Dawakin Kudu na mai cewar Abba Bichi da Sanata Barau dole ne su zama fitina a siyasar jihar Kano bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Da Abba Bichi da Barau dole ne su zama fitina a siyasar Kano, su zama alkhairi a siyasar Kano, saboda abin da yake gurin su. Ai dukiya ce a bar kallo, abin da suka tara suke bayarwa. To dole ne ka wayi gari wannan yana wane nake yi, wannan yana wane nake yi. Amma ga yama ina Abba Bichi zai ce zai takarar gwamna? Ka taba ji? Abin da yasa aka zunguro Abba Bichi ya shigo ciki, abin da ya tara ake so a karɓa. An ga kuɗi a gurinsa, bai san abin da zai da su ba. An zaga an ce ka fito ka gwada yar dabararka, ai ta a karɓa ce. A jihar Kano yan takarar gwamna wanda suka yunkuro a sanin mu mutum biyu ne. Barau ya ce yana son gwamna, muka ce muna yi, mun taya shi. Gawuna ya ce yana son gwamna a baya, mun taya shi, ai ko mun taya shi ba. Shi kun Barau da ya ce yanzu yana son gwamna, mu sayan mu yayi, mallakan mu yayi, saman mu yi, halacci mana, adalci mana, abin yi ya ba mu. Iri-iri na muna da yawa a jihar Kano da Barau ya ɗauki ofa ya ba mu, sama da shekara ɗaya yake mana albashi. Ma'aikaci ne a ofishin Barau, ina da ofa ta tana nan, albashi yake min duk wata. Yanzu in ba rashin kunya zan yi ba, in ba ni da kunya ba, ko ɗana Barau ya bai ofa yake aiki a wannan da siyasa ta wannan karni, in dan kawai tuwon da zan ci in ga wani da kuɗi kawai in ce ina yin sa, ai ka san ƙarya nake. Iri na muna da yawa. Duk wanda ka gan shi a duniya yanzu kamar Bardan Bici ne. Ai Bardan Bici aka ce ya maiwa da Barau takardarsa ta aiki da ya bashi ko?
Haka.
Ko ni ne zan yi wannan? Domin abin da Abba zai wa Bardan Bici, Barau ba zai masa ba. Ai in ka zuba ido, duk rashin kunyar da za mu yi da rashin kunyar da muke a APC, sai mun gama ta mun dawo abu ɗaya. Ni a guri na Abba ba dan takarar gwamna ba ne.
Saboda bai furta ba?
Na taɓa tambayar sa ma, ya ce shi ba zai takarar gwamna ba.
A wani lokaci?
A lokacin da na haɗu da shi na taɓa tambayar sa. Ai ni dan jam'iyyar APC ne, kuma ka sani ina da alaka da kowa a APC. Bayan ma ni na san wanda suka tambaye shi da yawa, ya ce shi baya takarar gwamna. Kuma an ka lura wanda suka ɗauko suka to da shi yanzu ake wannan hayaniyar. Na gaya maka buƙata ce, sun ga ya tara kuɗi ne, sun tabbatar kuma da kuɗin. Suka ga to in ba su yi haka ba, ta ya za su samu kuɗin? Mutumin Kano yana da dabara kala kala. Amma ka sani duk inda za a je a dawo, ni ka ce a baki na ka ji, ba tilastawa kowa za mu yi ba. Rigimar Kano a APC sai an kawo ƙarshen ta. Duk inda za a je a dawo za ka ji ta ƙare, ba inda za ta je.
Wa zai kawo ƙarshen ta?
Ƙarshen ta Allah ne zai kawo. Amma ka sani shugabannin da muke tare da su ba sakararru ba ne. Ba ɗan takarar gwamna a jihar Kano ba, ɗan takarar majalisar wakilai a jihar Kano da majalisar jiha a jihar Kano, Tinubu da Ganduje sai sun sani. Kuma na yi imani a mutanen da suka tafi suna yin wancan tarurruka dukansu ba wanda Ganduje ba zai ce bari ya bari ba. Ba mutum ɗaya da zaka nuna mini wanda Ganduje zai ce bari ya ce ba zai bari ba. To in akwai su, dama ba nasa ba ne. Su ko wanda zai ce su bari ya ce ba za su bari ba, bai huce mutum biyu ba, dama ba nasa ba ne. Audu Gwarzo ya iya Zaura, daman ba na Ganduje ba ne, ba yaran Ganduje ba ne. Bayan waɗannan kowaye a can in ya ce bari zai bari. To me abin tsoro a ciki? Ai a motsa ka je ka ci tuwonka, kowaye kai inda zaka ci tuwonka ka ci tuwonka, daga ƙarshe dai APC zaka yi.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu na bayyana hakan. Shi kuwa a wajen shugaban Arewa Media Group Abdulmajid Danbilki Kwamanda ya ce shawara ce kawai yake da ita zuwa ga Injiniya Abba Bichi sakamakon wasu 'yan siyasa da suke neman wankarsa. Ya ce ya kamata ya buɗe idansa, akwai tarihin siyasa da zai zama masa izina a daidai wannan lokaci.
Ni tsakanina da Abba amana ne, domin mai mahaifinsa mai gidana ne, kuma shi ya haɗa ni da shi kafin ma ya tafi Amurka karatu. Da ni da Abba ba kuɗi ba ne, soyayya ce ta mahaifinsa da ta faɗa kansa, kuma ba siyasa ce ta haɗa ni da shi ba. Amma shawarar da nake ba shi, irin wannan yaudarar ta Baba Ɗan Audu, ya je ya tambayi ya aka yi wa su Kawu Sumaila. Sannan kuma Baba Ɗan Audu ya aka yi wa Inuwa Waya, me ya masa? Inuwa Waya, ina son mai girma Sanata Barau Jibrin, dan nan mun yi magana da shi, har interview sa na gani ma, ina goyon bayan Barau Jibrin, Allah ya saka masa da alheri.
Mai girma Inuwa ya lokacin da zai fito takara, ni da shi yake cewa zan fito takarar sanata. Da igamu da Baba Dan Audu Yautai, sai ya ce kafi ƙarfin sanata, fito gwamna. Ya fito gwamna, ya zo fa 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 fa, shine nauyin Baba Dan Audu da iyalinsa da ɗansa, har ɗan da ike karatu a London. Akwai lokacin da aka bashi kayan aiki a gabana na ƙasashen waje a gidan gwamnati. Haka ya zo ya hallaka Inuwa Waya. To shi kenan, ɗauki AA Zaura, ya aka yi da shi? Ya fito ice ba sanata za ka nema ba, gwamna za ka nema. Abba ije duk ya tambayi tarihin waɗannan mutanen, in dai sharin Baba Dan Audu ne, to ina masa kashedi kai ya fito da kayan aikinsa shi Abba Bichi. Kuma uwa inda nake cewa Abba ka tsaya a takararka ta ɗan majalisar tarayya, saboda muna ganin tsahin ka bai kai ba. Allah shine mai bada mulki, amma menene ga al'ada muna ganin kamar tsahin ka bai kai ba na ka nemi gwamna. Tsaya ka daɗa rakawa a majalisar tarayya. Baba Dan Audu ya daɗe ina wa mutane haka, bari in gaya ma, ya zama tunku a siyasa mai kai yara makasa, kwai kuma yaro ne mai basira. Waɗannan kuma 'yan jagaliya waɗanda suke shiga rediyo, kar ka yadda ka ringa ba su kuɗinka. Na tabbata wallahi zagin da aka yi mini, wallahi babu ruwan Abba. Abba ba zai taɓa ci mu mutunci ba, ba zan taɓa ci wa Abba mutunci ba. Kuma duk hanyar da zan ga Abba ya kuɓuta daga sharrin Baba Dan Audu, wallahi zan gaya masa ina zuwa, domin na fi shi sanin sharrin Baba Dan Audu, sannan na girme shi a siyasa, sannan na girme shi a shekaru. Duk tunani na siyasa da ƙwarewa ta siyasa bai kai ni ba. Amma ka kiyayi wannan tim ɗin, wallahi tallahi ba za ku kai labari ba. Baba Dan Audu ina so ya hallaka shi a siyasa. Kuma Baba Dan Audu, na faɗa na sake faɗa, mukiyin Murtala Sule Garo ne. Akwai maganganun da ice dan me zai nemo masa mukami? In ya nemo masa mukami sai ya zo ya fi mai kora shafawa. So yake ya tabar da kai, babu ga tsuntsu babu ga tarko. Shi kansa Abban so yake itabar da shi, babu ga tsuntsu babu ga tarko, ba dan majalisar tarayyar ba gwamna.
Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group. Sai dai wannan martani da Ɗan Bilki Kwamandan ke yi ya kawo mu da ci gaba da takun saƙa da ake yi tsakanin tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa, Barista Muhyi Magaji Rimin Gado, da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Tun a baya dai an ji yadda Muhyi Magaji Rimin Gadon ya zargi Ganduje da amfani da jami'an tsaro don kama shi kan wani bincike da yake yi dangane da tashar tsandauri, wato Dala Dry Port da ke nan jihar Kano. Inda Muhi ɗin ya ce mai jiya ta yi ballantana yau, a don haka zai ci gaba da abin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗora masa.
Ni ba na takaddama da tsohon gwamna. In wani yana da problem da ni, yana da problem da ni, aiki na ne. Kuma ka tambayi kanka, to me yasa misali lokacin da aka ce an cire ni daga anti corruption 2021 ne, ba wanda taɓa mafarki ma a lokacin. Ana sa rai, amma ba wanda yake da yaƙinin cewar Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai zo ya zama gwamnan Kano. Sannan duk rigimar da aka dinga yi, aka rinka min irin waɗannan abubuwan a lokacin, mutane ai sun musu uzuri, domin ba wanda ya magana, ƙyale su aka yi, su kai ni wannan kotun, su kai ni ina ne, su kai ni ina ne. Daga ƙarshe kotu ta zo ta ce abin da kuke masa mutumin nan ba. Ka duba gani kotuna nawa na kai su ne muka yi nasara. Na farko Industrial Court Abuja ne nasara, ta biya ni albashi. Na biyu Industrial Court a Kano na zo ne nasara, ta biya ni albashi. Suka kuma ɗauka ta suka ta mai da ni, Injiniya Abba Kabir ya dawo da ni. Bayan ya dawo da ni, suka kuma ɗauka ta suka kai ni Code of Conduct. Code of Conduct suka je suka ce ma in fita daga office. Na ce a'a, tunda muke zuwa wanda yake alƙalancin code of conduct din na wani lokacin, wallahi bai taɓa saurari na ba. Ban taɓa ganin sai shi sa wannan abin da suke yake bani ma mamaki, because ai duk abin da za su yi sun mun. Wallahi Aliyu, duk abin da muka zo da shi za a ga ma in mu muke presenting, muke presentation, wallahi baya rubutu, ajiyewa kawai yake. Abin da ya zo da shi a rubuce a kaina shi zai gabatar a kotun, ya tashi tafiyarsa. Sai gashi Allah da ikonsa, shi da yake so in bar ofis sai da ya riga ni barin ofis. So ka ɗauka daga nan me muka yi? Sai na ce a ina da hujja, ina da yanci, dokar ƙasa ce. Sai muka tafi kotu of appeal. A nan ma aka zo aka samu wata kotu a nan Kano ta ce a'a, sai na bi waccan dokar. Na ce a'a, ita ma na yi appeal. Na ce to ga abin da kotu of appeal ta ce mu dakata, sannan kai zaka zo wannan kotu za ta zo ce ni in karya dokar kotu of appeal. Ai kotu of appeal ta ce take sama da sanda shi ya ce ai mun tafi appeal. Yanzu kuma wani ya zo ce a ita court of conduct din me yasa ba ta aiwatar da dokar ta? Da ƙarshe muka tafi court of appeal. Court of appeal ta waje ta bar da waccan order, kuma ta ce abin da suke yi sun saba doka kuma sun shiga haƙƙi. To yanzu Allah, mutumin da ya je kotu, sannan sun kai ni kotu a nan su ma da suka kai ni kotu a nan gurin, shekara 2 suka gabatar da naje, ban taɓa daina zuwa ba. Tun da ake zuwa ban taɓa daina zuwa ba. Na je ko ban taɓa neman ko saturare ko manda ko saturare Ko review, judicial review, wai a ce an hana waɗannan mutanen, wai a hana su ita kotun ma, kotun no man's land, a ce an hana, har kurkuku suka kai ni, amma ban taɓa cewa a hana su ba. Abin da nake cewa kullum, ka je ka duba, za a ga na interviews kala kala, su kawo hujjar su a kaina. To yanzu ni na zo na kai su, misali kotu ta gwamnatin Kano ta zo ta yarda da ni, ta ce to shikenan, zo kai mana wannan aikin. Ko ba kyauta nake yi ban tale a ce ai wani abu ne, sai na rubuta musu na ce to in kun yarda muku aiki kaza ku biya ni, su biya ni in je in musu aikin nan. To shikenan, kuma shi zai zama laifi. To kun ka ɗauka shikenan. To a wani lokacin fa shekara 2 muka yi da wallahi tallahi Aliyu, record of proceeding na magistrate court na one land mun nema, wallahi azima an hana mu har yanzu. Record of proceedings a bani an hana mu.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.